Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Jalila, wanda Autan Mama ta rubuta mana shi. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Jalila, kashi na 28. Umar ne ya shigo, shi ma exactly irin shigar da Faruk ya yi, babu bambanci. "Wannan ai sai ku sa sai a rasa waye angon a cikin ku," Nannas ta faɗa tana kallon su biyun. Sai da suka je garden ɗin gidan ita da Faruk aka zuba masu hotuna, wanda Jalila ta ji kunya na lulluɓe ta. Sai da aka gama sannan mutanen suka shigo aka yi masu. An yi wa Jalila da Umar, sannan suka sata a tsakiya, sai aka yi na family har da su Daddy. Aka zo aka yi maza kawai, sannan aka yi mata akwai, sannan aka yi mata akwai, sannan akwai wa aka yi wa Jalila da Little Jalil. Sai Faruk ya shigo aka yi masa su uku, sannan Jalilan ta fita aka yi masa su biyu. Sannan na hango Jalilan fans group 1 2 3 sun ci ado har suna neman fiye amaryarmu, su ma ana su ma hotuna aka yi da su. Ni ma kuwa na ce ba za a bar ni a baya ba. Na shiga duk da turenin da ake, sai da na tabbatar da na fito. Haka dai aka dinga yin abubuwa ɗaya ba har bayan azahar. Mazan kuwa tuni suka tafi reception ɗinsu, wanda suke ta faman tiƙar rawa. Dukkaninsu sun sha ankon farar shadda da baƙin aiki, banda Umar da Faruk, har da Little Jalil. Aka tafi, mutane sai tanka kyan shi suke yi, shi yasa Faruk ya zame ya bar Umar a matsayin shi ya dawo gida. Jalila bata samu kanta ba sai bayan la'asar, sannan ta wanka, ta yi sallar azahar, da la'asar ta ci abinci. Ta bi lafiyar gado sai da ta yi sallar magariba, ta ba wa Little Jalil nono ya sha ya ƙoshi, sannan mai gyaran jiki ta zo ta mata wani sirri ne na daban wanda kuɗin shi ma baya cikin kuɗin aikinta. Daban Hajiya Mama ta biya ta, haɗi sosai ta mata, sannan ta haɗa mata magunguna masu inganci da ƙarko. Ta bata wata madaidaiciyar jaka wadda ke ɗauke da sabulan gyaran jiki da turarurruka. Sannan ta miƙo mata wata ita kuma magunguna ne na mata da na sanyi, duk da bata da shi, sannan na matsi wanda suke organic. Bayanin komai ta mata, sannan ta ƙara da duk abin da baki gane ba ko ba yanzu ba, ki kira ni a wayarki tunda kina da namba na. Sauran humra da turaren wuta Hajiya ta saka an jera maki su a gidanki. Wannan ɗin ma zan kai mata yanzu ko bayan biki a kai miki da shi, a aika miki da shi, amma kar ki fara amfani da sunan kusa, kin ji? Idan lokacin amfanin yayi ni da kaina zan maki magana. Yanzu ungo wannan shanye ko. Ta ƙarashe magana tana bata kofin hannunta. Karɓa Jalilan ta ta sha, sannan mai gyaran ta fita. Sai da Jalila ta sake watsa ruwa sannan ta aka fara kwalliya. Wannan karan ta fi cika sosai kuma ba ƙaramin kyau ce ba. Aka fara zuba selfie. Cikin purple gown ta shirya, ta yi kyau kamar a sace ta. Sai bayan isha'i sannan ta fito, lokacin gidan duk an ragu don tuni wasu suka yi gaba. Kamar ba za ta taka ƙasa ba haka ta fito zuwa waje. Sai a lokacin su Hajiya Mama suka tafi a mota ɗaya ita da su Ammi. Sauran mutanen da suka rage kuma motar da su Umar suka taho da ita suka shiga suka yi gaba. Faruk yana hango ta ya fito, nan nan da ke bayanta ta ɗa mata, "Gashi nan fa." Banza Jalilan ta yi mata kanta a ƙasa, ko ɗagowa ba ta ba. Yana isuwa wajen gyara babbar rigar shi wanda samarin yanzu ke yi, ya ɗaga Jalila sama. Shewa nan ta sa ta maza ta ɗauko wayarta ta fara bidiyo. Mutanen da suka rage a gidan suka fito suna kallon rashin kunya. Tun kafin ya ƙaraso Umar ya fito ya buɗe musu mota ya ajiye ta, shi ma ya shiga, sannan Umar suka sa Jalila a tsakiya. Front seat Nannas ta shiga, still bata daina bidiyon ba. Direba ya ja mota suka bar gidan. Faruk kuwa ya riƙe ta gam kamar za a ƙwace masa ita. A haka har suka isa event ɗin. Narnas da Umar ne suka fara fitowa, sannan Umar ya zagaya buɗe musu. Hannunsu cikin na juna suka fito. Masu bidiyo ne suka fara aikin su, haka ma Narnas ta fara ɗaukar wani sabon bidiyon. Waƙa mai sanyi aka saki, duk mutanen hall ɗin Suka miƙe, amarya da ango suka shigo kamar ba za su taka ƙasa ba. Nannas da Umar a bayansu. Sai da suka isa mazauninsu suka zauna, sannan mutane ma suka zauna. Fuskar kowa cike da annuri, musamman ma Jalila Fans Group 123. Duk da wasu mata cikinsu suke, ni ma kam na ajiye wayata na fara bawa ciki na haƙƙin shi lol. Sai kusan 30 minutes na koma wajen ango da amarya, bayan ni da Jalila Fans mun ajiye guzuri a jakarmu. Jalila da Faruk ne a tsakiyar fili, ta ɗora hannunta na hagu a kafaɗar shi, na dama kuma cikin nashi, bayan hannun nashi kuma akan waist ɗinta. Sosai take jin kunyar iyayensu da ma sauran mutanen da ke wajen. Hakan yasa ta sunkuyar da kanta a ƙirjin shi. Masu hotuna da bidiyo suka fara aikin su. Waƙar da aka ɗora masu, kash, yau da ina da murya da kun ji yadda ake rera wannan waƙar, domin kuma ku tantance yanayin yadda shagalin bikin ya kasance. Ita wannan waƙa da ta tashi, ita ce ta tashi ake take tashi cikin sanyi, suna juyawa a hankali abin burgewa. Sun ɗan jima a haka sannan aka tayar da waƙar, aka bawa amarya loudspeaker. Cike da kunya ta karɓa tana kallon ƙasa. Shi ma Faruk ɗin aka bashi. Sannan DJ man ya ce, "Amarya, ki ɗago ki kalli mutane mana, ko duk daɗin kin zama amarya ne?" Kin ɗagowa ta yi. Hakan ya sa mai DJ ya kalli mutane, ya gyara loudspeaker ɗin shi, ya ce, "To jama'a, amarya fa ta ƙagu a tashi a kai ta gidan miji, shi yasa har yanzu ta ƙi ɗagowa." Da sauri Jalilan ta ɗago tana kallon mutane. Nan da nan wajen ya ɗau shewa. "To ko ke fa amarya?" DJ ya faɗa yana kallon ta. "Muna so ango Faruk ya faɗa mana halin amaryar shi da kuma dalilin da ya sa ya zaɓe ta a matsayin mata aure akan duk 'yan mata da ke duniya." Gyara zaman hular shi yana kallon aminin shi da ita ma shi take kallo. Murmushi ya mata, sannan ya juyo yana fuskantar Jalila da ita ma shi take kallon. Cikin harshen Turanci ya fara cewa ita ɗin mace ce da kowane namiji zai so samu a matsayin abokiyar rayuwa. Mace ce wadda ta kasance kamila. Haka ya yi ta lissafo abubuwa, shi kanshi ma bai san me yake cewa ba. Daga ƙarshe ya matso kusa da ita, ya riƙe ƙugunta, ya zo daidai fuskarta, ya sa loudspeaker a baki ya ce, "Sannan zan ci gaba da ƙaunarta har ƙarshen rayuwata." Ba ta yi tsammani ba ta ji leɓɓan shi cikin nata yana ba ta wani professional kiss. Wani irin ihu wurin ya ɗauka, wanda da ba su da niyyar yin bidiyo yanzu sai da suka fara. Sai da DJ ya yi gyaran murya sannan Faruk ya sake ta. Ita kuwa ta zama kamar statue don mutuwar tsaye ta. Yana kallon cikin mutane suka yi ido huɗu da Ammi da ke ta zabga masa harara. Shafa kai yayi ya kauda idanun shi daga kanta. Da ƙyar Jalila ta iya nata bayanin, sannan aka kunna musu waƙar Umar M Sharif wanda yake cewa, "Amarya kyakkyawa ce amarya, ku tambayi ango in na yi ƙarya. Tana da tarbiyya ita amaryar." Umar ne ya taso ya fara musu barin dollars wanda Faruk ya zo da su daga UK. Mutan da dama ba a bar su a baya ba wajen liƙi, har da Jalila Fans. Ni kam sai dai na bi na tsince na cusa a jaka. Sai kusa da ƙarfe 2 sannan aka tashi a gajiye suke sosai. Direct gidan Faruk suka nufa. A can suka kwana, Farida, Nannas da kuma ‘yan uwansu. Washe gari su suka gyara gidan, suka yi abincin safe don Jalila da ɗanta ma ba su tashi ba. Faruk bai ma kwana gidan ba. Sai kusan azahar kowanne ya kama gaban shi, aka barta daga ita sai ɗanta da ke rarrafe a tsakiyar falo. Wayar ta ce ta yi ringing, nambar ƙasar waje ce. Hakan ya tabbatar mata da Tima ce. Ɗagowa ta yi, tun kafin su gaisa Timan ta fara cewa, "Don Allah Anti Jalila, ki yi haƙuri, yanzu muka gama da ya Faruk da Ami, amma na san ke za ki fahimce ni. Wallahi hana ni shi ya sanya ban zo ba, kuma kin san ina laulayi, kin ga bana biyo jirgi ba, amma insha Allahu idan ciki na yi ƙwari zan zo. To ya kike? To ya bebin mu? Na ga hotunan biki da videos, kai gaskiya ya Faruk bai da kunya a gaban mu sa Ammi." Katse ta Jalilan ta yi don ta san inda magana ta ta dosa. "Kin ga kin cika ni da surutu." Dariya Timan ta ce, "Sorry anti, ya gajiyar biki?" "Alhamdulillah, ya gidan naki?" Daga ɗaya ɓangaren Tima ta ce, "Lafiya lau wallahi.
Ina fatan za a kula mana da ya Faruk ɗinmu. Ta ƙara shi magana cikin tsokana tana katse wayar. Sai dare sannan Faruk da Umar suka shigo gidan. Lokacin har ta yi shirin kwanciya ita da ɗanta. Knocking knocking yayi ta bashi izinin shigowa. Kallon rigar jikinta yayi sannan ta kalli Little Jalil da ke ta yawo a tsakiyar gadon. "Ki fito, Umar na jiran ki a falo," ya faɗa yana rufe ƙofar. Harara ta bi ƙofar da shi ta tashi zaune tana kallon ƙofar, ta tsuke fuska ta kwaikwayi yanda ya magana ta ce, "Ki fito, Umar na jiran ki a falo." An ki a fito ɗin, ta faɗa tana ɗauka hijabi ta saka. "Ni kuwa na ce ke da kika ce ba za ki fita ba." Buɗe ƙofar ya sake ya ce, "Magana kike?" Banza ta masa ta ɗauki ɗanta ta wuce shi. Murmushi ya yi don sarai ya ji ta, da sauri ya bi bayanta suka sauko a tare. Nasiha Umar ya yi mata sosai sannan ya dawo kan Faruk shi ma. Ledar kajin da ta madara ya ajiye musu, ya musu sallama ya fita. Little Jalil ne ya rarrafa ya fara jan leda yana so ya yi barna. Tashi Faruk ya ɗauke ledojin ya nufi kicin. Ya jima a ciki sannan ya dawo ɗauke da tire. Ya juya kaza ɗaya da cups da kuma madarar kwali ɗaya. Sosai Jalilan ta zage ta ci kazarta don bata ga amfanin ƙin cin ba saboda ta san kanta. Za ta yi wa Little Jalil sai rigima yake. Ta san kanta za ta yi wa Little Jalil sai rigima yake yi yana kuka, hakan ya sa ta gutsuro ta sa masa a baki yana ta mulmula mamula. Bayan sun gama ya kai komai kicin sannan suka je suka yi sallah. Ya kama kanta ya mata addu'a lokacin Little Jalil har ya yi bacci. Tashi ce za ta fita don ta je ɗakin ta, amma kallon da Faruk yake mata ya sa ta kasa ɗaga ƙafarta har yayi wanka ya fito tana tsaye. Matso ta ya cire hijabin ɗin jikinta. Matsawa ce da sauri da bakinta na rawa ta ce, "Na bar Jalil fa yana bacci a ɗakina." Murmushi yana kallon ƙwayar idanunta ya ce, "Tsoron na menene Jalila? Babu abin da zai samu Jalil, karki damu." To bata ƙarasa ba yayi nasarar cakko harshenta, daga nan labari ya sauka. Daga nan labari ya sauya, shi yasa ni ma na kwaso slippers ɗina na yau gaba. Asuba ta gari, Jalila da Faruk. Washe gari Faruk wasai ya tashi don jin shi yake kamar ya sauke wani dutse da ke kan shi. A tare suka yi breakfast suka ci cikin nuna kulawa da soyayya, sai da rana sannan ya tafi gidan su Ammi tare da Jalila tare da Jalil. Ya ɗan jima a can, fara'ar fuskar shi daban take da ta kullum. Lallai aure rahama ne. Airport ya je ya yankar musu ticket saboda gobe ne tafiyar su. Take away ya yi musu wan, amma ya zo ya tarar da ta yi girki. Dole aka sa take away a fridge. A tare suka shirya kayan su ba masu yawa ba sosai, sannan suka haɗa duk wani abu da zai lalace akan gobe kafin su tafi airport za su kai wa Ammi don jirgin ƙarfe 12 za su bi. Washe gari kafin 12 suka isa airport, har su Daddy sun rako su. Jalila ji take kamar kar ta tafi, haka tana ji tana gani suka shiga jirgi ya rufe sai UK. Jirgin su na landing, motoci guda biyu daga ofis ɗin da Faruk yake aiki. Ogan shi ya aiko aka ɗauke su, gidan shi aka kai su, sannan baturen da ya tuƙo motar ya bashi envelope ya ce daga ogansu, kuma ya ce ya bashi month guda ɗaya ya huta kafin ya dawo aiki. Kwanan su 3 a UK suka wuce Dubai. Soyayya babu irin wadda Jalila da ɗanta ba sa gani a wajen Faruk. Hakan yasa ita ma ta zage take nuna masa ƙauna sosai. Sun shakata sosai a wata ɗayan nan kafin su dawo UK ya koma aiki. Watan su 5 a can sannan suka dawo Najeriya, kuma lokacin Jalila na da ciki wata 4. Jalil ya yi wayo sosai kuma sosai, tsantsar kamar shi da Jalil ya ƙara fitowa, sai dai shi fari ne tas, saɓanin marigayi Jalil yana da duhu. Nannas ta haifi yaranta mace da namiji, sun ci macen an sa mata Zainab, ana kiranta da Zi, namijin kuma Faruk. Haka ma Farida ta haifi mace an sa mata Khadija, sunan mahaifiyarta, ana kiranta da Dija. Tima yaranta uku yanzu duk mata. Lokacin da za su dawo a wajen Hajiya Mama suka baro shi. Lokacin da za su dawo a wajen Hajiya Mama suka baro cikin tsananin so da ƙaunar junansu suke kula da kansu da kuma cikin. Idan ka gansu ba sai an faɗa maka ba, fuskokinsu ya isa ya nuna maka irin farin cikin da suke ciki da soyayyar da suke wa junansu. Ɓangaren Salman kuwa ya jima sosai a hannun 'yan sanda sannan suka sake shi. A wannan tsakanin Faruk ya cika alkawarin da ya ɗaukar wa Jalila, ya fara binciken CP. A nan ne ya gano tabbatar 'yan uwa ne, kuma ya ji ta bakin CP inda yake sanar da shi Umminau ita ce tana babban ɗa wanda kurciya aka yi masa ya bar gida har yau bai dawo ba tun yana da shekara 12. Duk yadda Faruk zai yi sai da ƙyar ya shawo kan Salman ya biya kuɗin DNA test aka yi masa tare da ummin shi da tunda ta gan shi ta san ɗanta ne. Sai da aka haɗa da addu'a sosai sannan Salman ya fara dawowa daidai, don har da asirin macen gidan da a macen gida da ɓatar da hankali aka yi masa. Ya koma cikin 'yan uwan shi a nan Katsina da matar shi da kuma yaron shi, amma har lokacin babu wani jituwa tsakanin shi da Faruk. Shi kuwa Faruk ya yi duk abin da ya yi ne saboda Allah da kuma alkawarin da ya yi wa Jalila. Rayuwa kenan. United Kingdom. Faruk, ba na so ya zamana mun hana yaron nan abin da yake so. Ka san halin yaran zamani ko? Faruk bai ɗago ba, ballantana ta sa ran za ta samu amsa. Ya ci gaba da danna kwamfutar shi. Kusa da shi ta dawo tana kallon kyakkyawar fuskar shi ta ce, "Haba mana nawan, magana fa nake." Ture kwamfutar gaban shi ya cire ta daga jikin shi, ya tashi tsaye, ran shi a haɗe. Yana kallon ta ya ce, "Kina so in bar shi ya auri yarinyar da ubanta har yanzu yake son ki? Kina so na bar shi ya auri yarinyar da uban shi ya baya so na kirikiri?" Juya ido Jalila ta yi, ta tashi tsaye sosai, ta kuma cika ta yi bulbul, ta ƙara haske, hutu da kuɗi sun ƙara zama. Ta iso gaban shi, ya kama hannayen shi tana kallon ƙwayar idon shi. Ta kama hannayen shi tana kallon ƙwayar idon shi ta ce, "Baka tunanin wannan auren zai warware komai? Sannan fa ka san Arif da yarinyar na Hiba su ma soyayya suke." Sannan dakatar da ita yayi yana fisge hannun shi daga cikin nata. Ran shi ya kuma ɓaci, ya kalle ta ya ce, "Hiba ‘yata ce, ba zan taɓa bari ta auri ɗan Salman ba. Tunda kin nuna min Jalil ba ɗana ba ne, ku je ku yi duk abin da kuka ga dama." Daga haka ya fice daga ɗakin yana buga ƙofa. Ita dai bata san yadda za a yi ta shawo kan Faruk ba, tunda ya san Jalil na son Fatima ‘yar Salman. Shikenan ya birkice, gashi yanzu har ya fara wasu maganganu da basu dace ba. Tashi ta ta fice. ‘Yan mata ne su biyu a falon suna kallon masu kama da Faruk sosai, ba za su wuce shekaru 18 zuwa 19 ba, kana ganin su kaga 'yan biyu. Sannan wani ƙaramin yaro da ba zai wuce 6 ba, yana kama da Jalila sosai. Kallon su Jalilan ta yi, sannan ta ce, "Ina yayanku?" Da gudu yaron ya taso ya zo jikinta yana kwaɓa fuska. "Sarkin shagwaɓa, me kuma aka yi maka?" Ɗaya daga cikin 'yan matan ta faɗa tana kwaɓa baki. Fashewa da kuka yaron yayi yana hawa kan cinyar Jalila yana cewa, "Ummi, kin ga Anti Hibba ko?" Juyo shi jikinta tai tana rarrashin sa, "Ya haƙuri babban mutum, ƙyale Anti Hibba da Anti Munira, ka daina kula su, kaji ko?" To ni Ummi, meye nawa a ciki?" Munira ta faɗa tana kallon twin ɗinta. "Kin ga, tashi mu je mu yi aikin da Anti Nafisa ta samu. Kin san idan ta dawo wahalar makaranta ta ciyo ta, ta zo za ta sauke kwandon masifar ta akan mu." Bata ƙarasa ba suka jiyo sallamar ta. Budurwa ce mai tsananin kama da Jalila, sai dai har ta fi Jalilan kyau, ba za ta wuce shekara 23 zuwa 4 ba. Cikin natsuwa ta ƙaraso ta zauna kusa da Jalila tana shagwaɓe fuska. Da sauri Hibba da Munira suka tashi suka yi sama don yin aikin gyaran ɗakin ta da ta saka su. "Ummi, yunwa nake ji fa," na ta faɗa tana kallon Jalila. Tashi tashi tashin yaron ɗazu yayi daga jikin Jalilan yana kallon budurwa ya ce, "Anti Nafisa ba su yi miki aikin da kika sa su ba, sai yanzu za su je su yi." Kai Sani, ba na son gulma fa. Ba ta rai yaron yayi yana kallon Jalilan ya ce, "Ummi, kin ji ta ko? Ki ce mata ni ba na son tana ci mini Sani." Murmushi Jalila ta yi tana kallon cutie face ɗin shi ta ce, "Me kake so ta ce maka?" Murmushi yana kallon Anti Nafisa da ta tsare shi da idanunta. "Babban mutum." Dariya suka su duka, sannan Jalilan ta ce, "To Anti Nafisa, kin ji ko?" "To na ji, ai girman girman ka ne." "Ummi, wani abu ya faru ne? Na ga yanayinki ba kamar kullum ba." "Babban mutum, je ka taya su Anti Hibba aiki, ka ji ko?" Jalilan ta faɗa tana kallon cutie boy ɗinta. Ai kuwa da gudu ya tashi ya nufi sama yana dariya. "Mu je ki ci abincin tukunna ko?"
Hannunta Nafisan ta riƙe tana maraice fuska ta ce, "Har yanzu akan maganar ya Jalil ce ko Mummy?" Wallahi kwa Nafisa, abban ku ya ƙi yarda, kuma ke kanki kin san irin son da yake wa yarinyar nan. Tun zuwa ɗaurin auren wannan abokin nashi a Katsina ya ganta ya liƙe mata, ni ban san me zan yi ba. Gashi ya tattara ya koma gidan mama, ita ma kuma ta goyi bayan shi. Lallai a bashi abin da yake so. Tun jiya ya bi jirgin ƙarfe 7. Ko daga kira na ma bai yi ba. Jalila ta ƙara shi magana kamar za ta yi kuka. Insha Allah komai zai zama daidai. Zan yi ƙoƙarin fahimtar da Abi. Murmushi Jalilan ta yi tana kallon ‘yar tata ta ce, "Allah ya sa ya fahimta, mu je ki ci abinci ko? Sannan jiya Anti Lawisa ta kira akan maganar ku da Salisu. Idan kin amince, ni dai ina miki sha'awar dan yaron kirki ne." Bata rai Nafisa ta ture abincin da ta gama zubawa ta ce, "Haba Ummi, tsoho ne fa, ya fi fa shekara 30." Da kuwa Jalilan ta yi mata, ta tura mata abincinta, ta gyara kujerar dining ɗin da take zaune ta ce, "Shekarun shi 34, babu wani tsufa da ya sannan ni lokacin da na auri abban ku ai ya fi 34 and I was 22 then." Dariya Nafisa ta yi ta fara cin abincinta ta ce, "To Ummi, Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi, ya zo ya sa ku ya zo ya sa ku ya zo ya ga Abbi. Masha Allahu, Allah ya miki albarka." Amin, Nafisa ta amsa cike da jin daɗi. Da daddare suna zaune a falo ita da yaranta suna hira, Faruk ya shigo riƙe da leda. Da sauri Sani ya tashi ya je ya rungume kafafun shi yana dariya. Tashi Nafisa ce ta je ta karɓi leda hannun shi tana risnawa. Sannu da zuwa suka yi masa. Ya nemi waje ya zauna. A hankali Jalilan ta ce, "Sannu da zuwa." Can ƙasa maƙoshi ya amsa. Yaran sun kula da halin da iyayen suke ciki don ba haka suka saba ganin su ba. "Ke Mufida, zubo min abinci, ba zan iya zama dining ɗin nan ba," ya faɗa yana kallon Munifa. Da sauri ta tashi ta ɗebo masa abincin, ta janyo center table ta ajiye, sannan ta je ta ɗauko ruwa, lemu da kuma cup. Kaza ce ya shigo da ita irin gashin Turai. Gaba ɗayansu suka haɗu suna ci banda Jalila da ke ta kallon su. Bayan sun gama aka kai komai mazaunin shi, sannan Faruk ya kalli Hibba da hanjin cikin ta ke kaɗawa yana bada sauti ƙoro ya ce, "Ɗazu ummin ku ta bani wani batu da ban gane asalin shi ba. Me tsakaninki da ɗan gidan Salman, babban ɗan shi Arif?" Shiru ta yi tana ji kamar ta tashi ta zura da gudu. "Kin yi shiru," ya faɗa cikin sanyi. Abi dama cewa yake yi wai yana sona, sona yake," ta faɗa magana na cracking. Murmushi ya ce, "Na fahimta, ku tashi ku je, Allah ya bamu alkhairi." Dukkan su suka tashi. Nafisa ta ɗauki Sani da ke bacci akan kujera suka nufi ɗakunan su. Su ne wa iyayensu nasu sai da safe. To masu sauraro, ni ma ina ga a nan zan yi ban kwana da ku, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu kwana lafiya.